Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama wadda ke cikin garin Bauchi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na huɗu cikin wannan wata mai albarka. Malam, mai tambayar mu ta farko yana tambaya ne akan, malam, wai wace irin dukiya ne ake cire mata zakka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina ƙara jaddada mana sallamar musulunci, ba ma gajiyawa ba ma ƙosawa da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usmanu.
Na'am.
Dukiyar da ake cire mata zakka ita ce wacce ta cancanci zakka.
Na'am. Zakkar, masha Allah.
Tambayar ta yi faɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Amma bari in yi ƙoƙarin taƙaita ta da tsuka ta yadda za ta iya fitowa a taƙaice.
Gaskiya.
Idan ka kalli abubuwan da musulunci ya ce a cire musu zakka, za ka iya kasa su gida uku.
Na'am.
Akwai dangin amfanin gona wanda ya shafi na rani da na damuna. Akwai kuma dangin dabbobi.
Na'am.
Sannan kuma akwai dangin kayan haja da kuɗaɗe.
Na'am, na'am.
Kowanne daga cikin waɗannan kashe-kashen guda uku akwai adadin da in abu ya kai ana so a cire masa zakka. Ɗau misali a dangin amfanin gona, wanda shine abin da aka fi cire wa zakka.
Na'am. Na'am.
Kuma yana daga cikin abin da mutane ya kamata su ƙara godiya wa Allah, su ringa jin kansu cewa mawadata ne su. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya so kullum mutum ya zamto a cikin wato a firgici. Don kaga wani ma Allah ya wadata shi, amma shi baya jin cewa shi wadatacce ne.
Na'am.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan mutumin da ke iya bada zakka to mawadaci ne.
Na'am.
Don manzon Allah ce tu'khadhu min aghniyaikum wa turaddu ala fuqaraikum.
Na'am, na'am.
Saboda haka kaga wanda ya noma abin da ya kai a buhu 5, buhu 6, ya shiga cikin mawadata.
Haka ne.
Sai dai mawadata wato mataki-mataki ne. Ai ko sahabbai wani ya fi wani, kai annabawa ma wani ya fi wani, mala'iku ma wani ya fi wani a cikinsu.
Tabbas.
Idan amfanin gona ya kai ausuki 5, to ana cire masa zakka. Shi ausuki ɗaya sa'i 60 ne. Kaga kusan sa'i 300 kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shi ko sa'i ɗaya ya kama kamar ƙaramin mudu da rabin mudu. Shine za ka iya cewa a lissafi in ka haɗa abin a mudu, kusan duk abin da ya kai mudu 450.
Lallai.
To kaga ya danganta shi ma a wani irin buhu aka saka shi.
Aka sa shi, ƙwarai kuwa.
Tunda buhun akwai mai allo, akwai L, akwai bako, akwai jibrin. Musamman ina magana da mu arewacin Najeriya da irin abin da muke ta'amuli da shi.
Gaskiya.
To sauran bayanin abin da ya kamata na ka sani na zakka, sai ka je ka sani a gurin malami, amma wannan zai wahala ka iya amsawa.
Gaskiya ne.
Amma sai dai abin da ke da muhimmanci mutum ya sani a wannan gabar shine cikin dangin abin da yake amfanin gona, akwai abin da ake cire masa zakka, akwai abin da ba a cire masa zakka. Mazhabar mu ta Malikiya tana ganin cewa kullu ma huwa muqtatun muddakharun. Dukkan abin da aka ana iya sa shi a gaba a ci shi a matsayin abincin safe ko a matsayin abincin rana ko a matsayin abincin dare. Kuma za a iya storing ɗin shi, a ajiye shi, wani lokaci a yi amfani da shi, ba dole dole a cinye shi yanzu ba. Akwai zakka a kansa.
Kansa.
Shi yasa kaga ai kayan miya babu zakka akan duka kayan gwari.
Haka ne.
Hakan nan dangin abin da ke kayan marmari babu zakka a kansu. Ai kaga mutum ba zai sanya gwanda a gaban sai ce zai ci a matsayin abincin rana ba. Ko ka ce bari ka sanya tumatiri ko attaruhu ko layo ma a yalo ka sa shi ka ci shi a matsayin abincin To amma kaga misali gero, za a maka tuwo da miya ka ci shi a matsayin abincin safe, abincin rana.
abinci ba zai ba. Haka ne.
Mazhabar Malikiya suna da ƙarin cewa duk abin da ke ba da mai akwai zakka a kansa. Wannan yasa kaga irin su dangin riɗi, ko da ba su ba abinci ba ne ba ake iya cin su, to amma suna ba da mai.
Suna ba da.
Waken suya yana ba da mai. Yayin da mazhabar Hanabila suke ganin cewa duk abin da ana iya ana auna shi, to shi ma akwai zakka a kan shi. To kaga a nan gurin kuma in dai abinci ne ana iya auna shi, to shikenan akwai zakka a kansa. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, abin da yake abinci, abin da yake ana iya auna shi, abin da yake yana ba da mai, to duk wani daga cikin abubuwa guda uku nan in ya bayyana a cikin dangin amfanin gona, to akwai zakka a kansa. Amma duk wani abin da ke ‘ya'ya a ƙasa babu zakka a kansa, albuqulat, in dai ba yana ba da mai ba. Ɗau misali yanzu gyaɗa, akwai zakka a kanta. Saboda ita tana ‘ya'ya a ƙasa ne, amma Amma an tambaye ka abincin iyaye, abin iyayen gidanku, bare bare, gurjiya, akwai zakka a kanta?
Tana ba da mai. Kuma tana ba da mai. Na'am. Tana ba da mai ai.
Tana ba da, ana murman gurjiya.
Ana Man godiya.
To kaga dai kada mu shiga abin da ba za mu iya ba mu sani ba, tunda mu ba masana harkar mai ba ne ba.
Haka ne.
Sai a ba da ka'idar. To haka nan dangin abin da shafi amfani abin nan dabbobi, su kuma kaga sun kasu gida gida. Akwai raƙumi, akwai dangin shanu, akwai kuma dangin awaki da tumaki.
Haka ne.
Raƙumi guda daga guda 5, shanu daga guda 30, sa'annan dabbobi kuma daga awaki da tumaki daga 40. Sannan kuɗi kuma kaga nan sai ka taƙaita wa mutum ka ce masa ya mai da shi a tsarin kuɗin Najeriya. Ina tsammanin yanzu kuɗi gabanin ya kai zakka, saboda tashin dala ko karyewar farashin naira, ina tsammanin yana haura abin da ya kai miliyan wajen 5. To amma da ya ce kullum abinci canjawa yake, gabanin ka cire ɗin sai ka tambayi a malamanka.
Haka ne.
Malam Usman, in aka tambaye ni wannan tambayar, ina gani kamar ina amsa ta a matsayin haka, sai in ce shikenan. Sai kuma kawai in yi ƙarin bayanin da cewa mutane su sani cewa wato akwai abin da koda da yake dukiya ne ba a cire masa zakka. Duk wani abin da shi yake kawo kuɗi ba a cire masa zakka.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga mai gidan mai ba zai cire wa gidan man zakka ba, ba zai kimar gidan man ya ce ba zai cire masa zakka ba.
Zakka ba.
Amma abin da yake ake juyawa na man da ke cikin gidan man, tanka, akwai zakka akai. Yanzu mai motar haya ba zai ce a kuɗin motar haya na bari in mata kuɗi ita ma an saka ta a cikin zakka ba, amma kuɗin da take kawo akwai me?
Akwai zakka a ciki.
Duk wani abin da kuɗi yake kawowa shi babu zakka a kansa. Yayin da kuma duk wani abin da mutum yake amfani da shi a karan kansa babu zakka a kansa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu zakka ga dokin da mutum yake hawa ko jakin da mutum yake hawa.
Haka ne.
Saboda haka motar ka babu zakka a kanta, gidanka da kake ciki babu zakka a kansa, duk abin da kake amfani da shi babu zakka a kansa. Malam Usman, kaga abin da ake da shi a yau na tax da VAT da wasu levies kala-kala, wato ba za ka gane tausayin musulunci ba sai ka kalli na zamani ka kuma kalli na
Ka kalli na ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Yanzu in ka biye masu tax, kusan sai sun ƙwace maka komai.
Haka ne.
Duk komai sai an ƙwace maka kala-kala. Educational tax ne, wane ne tax ne, waye, duk komai in ana so a karɓe shi sai a ɗorawa shi akan masu tax.
Amma kuwa rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rahamar musulunci, in ka kalli duk da masu kuɗi, wato ana buƙatar su kawo ɗin, amma sai kuma aka tausaya musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa matlul ghani zulman, shi ma riƙe kuɗin sa duk da cewa shi mawadaci ne, zalunci ne.
Allah. Allahu.
Kaga wato yana kallon waɗancan, yana kuma kallon waɗannan, yana balancing tsakanin mawadata da kuma masu shi annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Allah wannan sa. Na'am.
Saboda haka wannan shine daidai abin da zan iya faɗa akan wannan amsar tambayar, wallahu a'lam.
Masha Allah. Malam, ɗaya daga can baya kamar shi rogo.
A Malam Usman, ai in ka ɗauki abubuwa daban-daban zaka tsawaita mana zancen.
Okay.
Kowane abu sai ka ce sai mun yi analysis sa, ba zai yi ba.
Na kai na ciki.
Amma yanzu kaga shi rogo, ai kaga shi abinci ne, akan iya ci rogo.
Na'am. Abinci ne. Na dalla.
Sannan kuma in aka to kuma yawa sai dai kuma yanzu in aka fere shi a alabo ɗin da aka yi daga rogo, garin rogo kenan, to shine za a cire masa zakka.
Kuma yanzu ana fere shi a ajiye shi. Eh eh.
Amma ɗanyen rogo ba za ka cire masa zakka ba.
Okay.
Eh, wallahu a'lam.
Na gane. To shikenan. Jazakumullahu khairan. Malam, mai tambaya na gaba kuma tambaya yake akan yaron da aka haife shi babu rai. Wai shin wannan yaro za a sanya masa suna?
To kamar yadda ka sani cewa a shari'ar musulunci, shari'a ce ta girmama ɗan adam.
Haka ne.
Yaro tun daga jaririnsa musulunci ya girmama shi. Hakan nan musulmi ke da wannan daraja har zuwa mutuwarsa.
Allahu.
Da Allah madaukakin sarki yake cewa laqad karramna bani adam, mun girmama ɗan adam, haka ɗan adam yake.
Bani Adam. Allahu.
Aka sa hakokin da dole ne a kula da su wajen bashi kariya, a jagorance shi, in an masa ta'addanci ga yanda ya kamata a rama masa, ga yanda ya kamata a bi kadinsa. To mutum tun da na daga jariri yake da irin wannan daraja.
Gaskiya ne.
Wato abin da ya kawo wannan tambayar da ire-irenta, shin wai me ya saka ake yin waɗannan ɗawainiya ne da ake yi wa yaro?
Na'am. Na'am.
Wanda suke ganin cewa a'a, wannan sai in ya fito da rai ne, wani abu ne wanda sai in yana da rai ne zai amfana, sai in ransa ya bayyana a duniya ya ci gaba da rayuwa ne zai amfana da waɗannan darajar da karramawa da mutuntawa da ake masa.
Da ake kamata yi.
Wasu kuma suna ganin a'a, ai daga zaran an hura ran mutum bayan wasu adadin kwanaki da ake huda da rai, kamar yadda zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, to shikenan ya riga ya karɓi mutuncinsa na ɗan adam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na mutum. Na'am.
Saboda haka duk wasu hidindimi da ya kamata a yi wa jariri a matsayin taryarsa, duk da cewa bai fito a matsayin jaririn ba mai rai, to shi ma halatta masa.
Na'am.
Domin ba wai ana kallon gudan jikinsa ba ne ba, a'a, ana kallon wato halittar ne.
Rai. Allahu.
Domin suna ganin cewa ai shi jariri wanda ya riga ya cikin ya zube gabanin ya kai matakin da za a hura masa rai, suna ganin wannan ba ɗan adam ba ne ba.
Haka.
To ko da za a tada wa inda za a tada mutane ranar alkiyama, irinsa ba za a tada shi ba, domin shi gaba ɗaya ba a halicce shi ba.
Eh, shi ba za ta shi.
Amma wanda ya kai ƙimar da ya kamata a ce rai ya fara bayyana a jikinsa, ko halittu sun fara bayyana a jikinsa, ya kai wannan matsayin da an hura masa rai galibi wata 4, Malam Usman, to sai ake ganin cewa to shikenan ya zama ɗan adam, duk da cewa bai zo ya rayu a wannan duniyar ba, amma wannan mutuntawa da ake wa ɗan adamtaka shi ma a yi masa.
Eh, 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 haka ne. Allah.
Wanda kuma wannan ra'ayi ne wanda ke mai ƙarfi, shine abin da malamai suka fi ƙarfafa.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka bisa wannan kaga wanda ya zo ba rai, matuƙar dai lokacin da aka haife shi ɗin ya kai matakin a ce an hura masa rai, ya kai matakin wata 4 misali, to Malam Usman shikenan za a yi masa yanka a ƙwarai, za ma a sa masa suna,
Eh, halittarsa ta cika. Na'am, na'am, na'am. Na'am, ya cancanci yanka. Allahu.
amma ba za a masa aski ba.
Eh, ya zama gawa.
Eh, saboda ya riga ya zama gawa.
Ya zama gawa.
Saboda amma su dole a san sunansa, saboda kuraren gobe kiyama ta da shi da sunansa.
Ne gaskiya ne.
Tunda sunan ka Malam Usmanu Allah Shehu, sunan za a ci gaba da faɗa maka kenan ranar gobe kiyama.
Allahu ran tashin kiyama.
Ba za ka koma bukar ba, haka nan za ka zanna har kiyama.
Allahu akbar.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
Saboda haka bisa wannan bayanin kaga ya halatta a masa, a sama suna, ya halatta a masa yanka.
A sa masa suna. Na'am.
Shi ya saka ma ake masa sallah. Domin ai rai ne mai daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasaqtu yusalla alai.
Sallallahu alaihi, ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Wanda ya zo ba rai, wanda aka yi barinsa, a yi masa sallah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
Kenan malam shine darajar da ɗan adam yake da shi kenan, mata in har cikin halittar ta bai cika ba za a kira shi jego ba jinin da ya zuba mata.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ma wata tambaya ce wacce ka yi ta a fakaice, kuma na san mai yawa mata su iya amfana da ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shine mata suna yawan tambaya cewa shin jinin da ya zo Aka yi bari, shin jinin jego ne ko ba jinin jego ne ba?
Eh, aka yi bari. Nam, nam.
Sai a ce in halitta ta bayyana, jinin jego ne. In halitta ba ta bayyana ba, jinin cuta ne, domin ai baki haihuwa.
Saboda da yawa za su ta barin azumi ne. Za su ta barin azumi cikin azumi kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masha Allah.
Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Na'am.
Sai mai tambaya daga malam yake tambaya akan shin malam ya halatta mutum ya je umra a cikin wannan halin da al'umma take ciki, wato na tsanani?
Farko dai dole mu faɗa wa mutane cewa Allah maɗaukakin sarki da ya halicci 'yan adam, kamar yadda muka faɗa ɗazu a cikin amsa wata tambaya, ya yi su kowa da matsayin da Allah ya bashi.
Na'am na'am.
Ko annabawa, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
Ba'd.
Hakan nan mutane, Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, ya ce ya fifita wani sashi akan wani sashi cikin arziki.
Haka ne.
A wani guri Allah shi nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
Allahu akbar.
Cewa mu muka tsara rayuwar duniyan nan da abin da za su samu da abin da za su mallaka, kowa muka bashi rabansa.
Haka ne.
Kuma muka sanya wasu suka zanto leburorin wasu.
Haka ne.
Wannan tsarin Allah ne. Me yasa Allah ya yi haka? Babu ruwan Allah.
Babu.
Haka ya ga dama. Nawa cikin farfesoshi waɗanda suke masana tattalin arziki amma yanzu suna cikin damuwa?
Allah ya
Nawa cikin ƙauyawa, gidadawa wanda suke harkar kasuwanci amma yanzu ne mawadatan al'umma?
Cikin rufin asiri. Gaskiya.
Na ruwan Allah.
Gaskiya.
Shine ma'anar cewa yana yin abin da ya ga dama.
Allahu
Ai ko wato kai ba gidajen yaya ne, in ka kalli rayuwar nan kasan akwai kadara.
Akwai.
Akwai hukuntawar Allah. Wani duk abin da ya kamata a ce ya samu bai kamata ya samu ba, amma sai Allah ce sai ya samu. Kuma haka za ku yi haƙuri.
Allah.
In kuka ce kun jawo shi kuma a ce kun yi hasada.
Allahu.
Eh, jarrabawar kenan.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Saboda haka dama ya kamata mutane su sani cewa dole wasu za su zauna cikin jin daɗi, wasu za su zauna cikin matsakaicin hali, wasu za su zauna cikin yanayi wanda yake akwai kunci a ciki. Ba ni da wani dalilin da zan ce mutane in suna da wadata ba za su je
umra ba.
Kuma kamar yadda kwanakin baya na ji malamai na Dr. Mansur Sokoto, na kwanan nan na ji malami na Malam Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yana ƙara maimaitawa cewa wasu kira da wasu shaidanu suke yi akan cewa bai kamata a ce a cikin irin wannan yanayin a ringa ɗaukar nauyin tafsirai ba.
Na'am na'am.
Kamata ya a ciyarwa. Shine amsar da Professor Mansur Sokoto ya faɗa, tana da kyau ƙwarai da gaske. Ƙididdiga ta gwada waɗannan masu ciyarwan su ne masu kuma ɗaukar nauyin tafsirin.
Kuma haka ne.
Abin da ya kamata shine a yi duka guda biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya
Domin ai wannan abinci ne wanda ke gina tsokar jiki, wannan kuma ke gina ruhi.
Sosai. Ruhi.
Dan adam idan ya zanto cewa ganga ne amma ba ruhi, bawan Allah, me amfani? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ala wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan me zaba in ba mutane ba a masu wa'azi, dole kaga sun samu tsatsa a zuciyarsu.
Gaskiya ne.
To balle kuma malam, umra a watan Ramadana, dan me zaka ce mutum yana da shi dan ana tsadar rayuwa ba zai je ba?
Gaskiya ne.
Bayan ita karan kanta umrar tana ma ƙara haɓaka tattalin arzikin mutane.
Arziki Ƙwarai kuwa, sosai.
A cikin hadisi ruwayan Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: tabi'u bainal hajji wal umra, ku ringa yawaita umra da aikin hajji domin suna kawar da talauci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu.
Suna kawar da zunubi, talauci da zunubi, kamar yadda suke kawar da kamar yadda ziga-zigin makeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa umra a watan Ramadana tana daidai da aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umratu fi Ramadana ta'dilu al-hijjata ma'i, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Allah.
Dan me zaka hana wanda Allah ya bashi dama Dan ko bai je umrar ba, dole da yana nan shine mai kuɗi.
Daman tafiya, gaskiya ne. Sosai.
Kuma zai ci gaba da juya harkar sa.
Sosai, sosai.
Wanda ma je shi ma dan harƙallar da aka yi dan samu nutsuwa.
Shi ma A ci gaba ma.
Kawai abin da zamu ce, kamar da zamu ce ku je umrar ku, sai ko mu ce musu cewa ku ciyar. Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Cewa ya kamata a yi kundin bala, a gwada bajinta a irin wannan yanayi. Kamata yayi mawadatanmu a wannan zamanin su zamto wato mawadata da suka yi fintinkau wa talakawa da damar da Allah subhanahu wataala ya ba su. Kasan har Talakawa a zamanin manzon Allah zuwa suka yi suka ce, ya Rasulullahi, akwai matsala ba, saboda zahaba ahlud dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah yadda muke yi talakawa, suna komai yadda muke yi, amma kuma matsalar mu da masu kuɗi shine suna iya abin da ba ma yi. Kuɗin sunan suna amfani da shi wajen tarawa kansu lada. Ya za a yi mu kamo su? Kaga talakawan zamanin manzon Allah ba 'yan san bagas ne, 'yan san bulus bane ba, 'yan san cin na banza bane ba. Su masu suke ya ya kamata a yi su zamto mawadata don su yi irin abin da suke yi, ba wai hawa motoci ko manya-manyan gidaje ko wani abu na bajinta da wadata da harka da holewa ne ya fi damun su. Wannan abin da suke yi. Saboda haka masu hali mawadata, damar ku kenan ku taimakawa kanku ta hanyar gina lahirar ku a nan duniya, ba wai ku bar dukiya a gaje ta ba, wacce in aka gaje ta ba dole bane ta zamto cewa ta ci gaba da gudana akan tsarin da kuka samar da ita. Wallahu a'lam.
Kenan wannan abin da suka yi suna su gibda ne kenan. Ba hasada ba ce.
Na'am.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne a kayan wai shin sunan Mustafa sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam?
Farko dai kalmar al-Mustafa da ma in ƙara maka al-Mujtaba, duka ma'anarsu a larabci shine al-Mukhtar.
Na'am.
Kaga duka sunayen guda uku ma'anarsu shine zaɓaɓɓe. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa cikin Alƙur'ani ya faɗa cewa yakan zaɓi wasu akan wasu.
Na'am na'am.
Allah ke cewa thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai muka gadar da littafin nan ga wasu bayin da muka zaɓa a cikin bayinmu.
Haka ne.
Kaga akwai zaɓi da Allah kan yi.
Haka ne.
Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah kan zaɓi wasu a cikin mala'iku ya mai da su ‘yan aika.
Gaskiya ne.
Cikin mutane ma ya zaɓi wasu ya zamto ‘yan aika.
Na'am.
Tun da kaga cikin duk wanda Allah ya aiko cikin mutane, ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja da matsayi, ai shine shugaban ‘yan aika.
Gaskiya ne.
Shine kuma shugaban zaɓaɓɓu. Saboda haka dan an siffanta manzon Allah da al-Mustafa, al-Mujtaba, al-Mukhtar, ba za a ce an yi laifi ba.
Na'am.
Amma shin wannan abun sunansa ne? Domin akwai suna daban, sannan akwai siffa daban.
Na'am na'am.
Yanzu misali kai sunanka Malam Usmanu, amma siffarka ne dattijan arzikin nan, ko a ce dattijan telan nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, ko in ci gaba da faɗan siffofin, kaga wannan ai ba siffarka ce dattijan tela.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? So amma sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yanka, wannan ma wani abu ne. Shi manzon Allah shine aka yanka masa suna guda biyar, duk sunayensa ne ba siffarsu ba. Iyayensa sun sa masa guda biyu, ai guda ɗaya, amma sai Allah ya ƙara masa guda huɗu.
Na'am, na'am.
Okay, a wata waya ma guda shida a ƙara manzon Allah. Hadisin ƙarshe a cikin Muwatta Malik, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar.
Na'am na'am na'am.
Ana Muhammad, ni ne Muhammad, wa ana Ahmadu, ni ne kuma Ahmadu.
Na'am na'am.
Da Muhammadu da Ahmadu duka sunayen guda biyu sun zuwa cikin Alqur'ani.
Allahu akbar.
Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa ma Muhammadun illa Rasulullah qad khalat min qablihi ar-rusul, illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Hakan nan akwai sunan Ahmadu ya zo a cikin Alqur'ani.
Na'am na'am.
Wa musaddiqan lima wa mubashiran bi rasul ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad a suratul Safi.
Na'am na'am.
Kaga wannan sunaye sun Alqur'ani. Sannan sai ce wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr.
Allah.
Sunan manzon Allah ne al-mahi. Sannan kuma wa al-aqib, wa ana al-hashir.
Na'am. Allah.
Hadisi ne ingantacce. Sunan manzon Allah Muhammad, Ahmad, Mahi, al-Aqib, Allah, al-Hashir.
Ashir.
Sannan ya zo kuma cewa ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nabiyur Rahma da Nabiyul Malhama.
Allahu akbar.
Da sunan manzon Allah ne. Amma irin abin da mutanen mu suke yi, kaga mutum na da 'ya'ya maza 10, sai ga duk sunansu Awwalu, Sani, Salisu.
Na'am.
Wani zai ce to saura kuma Ka ja ka buga garwa.
Ka faɗa gida.
Ai, ga malaminka da akwai shi sunansa na biyu, akwai Salisu, akwai ɗaya aminan ka malamin kuma Rabi'u.
To. Ƙwarai. Rabiu.
Misali na faɗi haka ne saboda mutane su iya ganewa.
Gaskiya ne.
Sai mu ce wani abu ba laifi bane ba. Wato yana gwada yadda mutane suke da mutanen mu suke da ƙaunar manzon Sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan za a iya cewa kawai wannan lissafi ne, ba za a ce sunan duk Awwalu Muhammadu ba ne ba. Kuma ka san akwai wasu hadisai da suka zo suka yi magana akan wato laifi ne mutum a ce akwai 'ya'ya maza a gidansa ba mai suna Muhammadu.
Na'am. Na'am.
Har ma wasu ke cewa duk mutumin da yake da 'ya'ya maza bai sa Muhammadu ba, kamar wato ya bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi watsi da manzon Allah. Duk waɗannan hadisan ba su inganta ba. Amma dai ƙaunar manzon Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guzuri ne babba a tafiya lahira.
Lahira.
Malam Usman, manzon Allah, bayan da cewa ana masa biyayya, ana ƙaunarsa, ana begensa, a ji ana sansa. Domin idan manzon Allah ya zamto yana da irin wannan ƙaunar a zuciyarka, za ka ga komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya maka. Domin ƙauna tana haifar da
Ƙoƙarin biyayya, mutaba'a, gaskiya ne.
kwaikwayo Da koyi. Bari in rufe mana da wani hadisi ɗaya.
Sallallahu alaihi
Na ga waɗannan masu ɗauke-ɗauken sun yi tsaye, ba sa so na karanta wannan hadisin ne.
Sun yi tsaye. Nan kuwa.
Malam, wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullah, ne kan yaushe za a yi tashin alƙiyaman nan ne kam?"
Sallallahu
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai da kake gaggawan a yi tashin alƙiyama, wani irin shiri kai?" Sai ce, "Ya Rasulullah, ya ka san ni ba da wani yawan sallah ko yawan azumi ko yawan ibada, amma abin da na sani shine ina son Allah, ina son manzon Allah."
Allahu akbar.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutum na tare da wanda ke so da ƙauna ranar gobe kiyama. Wanda kuma ranar gobe kiyama ya zamto tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba shi ba taɓewa, ba shi ba shiga uku.
Manzon Allah shi Gaskiya ne.
Allahu ta'ala alam.
Masu kallon mu sauraron mu, wannan shine ƙarshen shirin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaro ke ce da ku. Wassalamu alaikum warahmatullah.